Duk mutumin da ya azumin Ramadan, sannan ya raka azumin Ramadan inda azumi guda shida, Allah zai ba shi lada kamar ya azumin shekara ɗaya. Domin alhasanatu bi ashri amsaliha. Wata ɗayan nan wata matsayin wata 10 yake, sannan kwana 6 nan matsayin kwana 60 suke. Kwana 60 su ne wata 2. Yan uwa masu daraja, so da dama shaidan zai ce ma kar ka yi, bari sai an yi ruwa. In za a yi ruwa, labari za a baka ko shawarta ka za a yi? Nawa za ka ga mutum sai ya kama azumi ya yi huɗu, sai ya kira malam, "Malam, gashi kaza da kaza, ina jira sai an yi ruwa ne, to ya ake ci?" Yanzu yana da arba Shawwal, ba sita Shawwal ba. Babu inda hadisi ne ya ce kai arba Shawwal, amma da za ka fara yau kai ko gobe ka huta, ko kuma kafin jikinka ya saba da abinci ka ɗauka ka wuce. Kwana nawa ne? Kwana 6 ne. Kai da kai 29 masu shida ga gare ka. Amma shaidan ne yake nuna mutum cewa kar kai, akwai wahala, wancan ma dan wajibi ne. Za ka sani wallahi lokacin da ka tsaya a gaban Allah, za ka ga kana ganin wata abin da yake ƙarami ne, amma ladan shi in ka ga matsayin shi a wurin Allah, lada ɗaya zai hana wani shiga aljanna, lada ɗaya. Sannan kuma wallahi zunubi ɗaya na kai mutum wuta. Duk mutumin da ya je wa Allah da lada 100,000 da zunubi 101,000, idan bai samu ceton mai ceto ba, wannan 100,000 ba za a duna su, sai ya shiga wuta. Kuma duk wanda ya je da zunubi 1000, ya je da zunubi 1000, ya je da lada wanda yake ya haura wannan, shi ma kuma gidan aljanna za shi. Domin mi? Allah ce wa nada'u mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Za mu dora mizani ne, wani shi za a dora, wani takardun za a dora, wani kuma aikin za a dora. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka a wannan ƙasa ta mu da ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Marasa lafiya daga cikin, ya Allah, ka ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu ya Allah, ka yafe musu. Idan rasuwar mu ta zo, ka samu cika da imani. Kamar yadda ka tara mu a nan, ya Allah, ka yafe wani zunuban mu, ka tara mu gidan aljanna. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.